To kai da kake ta jawo laka, ciki ne da kai zaka tsotsa?
A'a to.
Ka san Allah Sadiq, jinya wala kawai nake yi.
Don wallahi wannan zaman da muke a karkarar nan ba zai yi ba. Ba abin da zai hana ni fita birni rani.
Kai ya, ni duk ina ganin maganar shi fa ta ɗau layi. Duk inda ka je ɗin ma haƙurin ne, don haka inda kake ma rabon ka zaka ci.
A Sadiq, kai ka je Ghana.
Ai mu ne Ghana.
A?
Wallahi mu
Ku da kun san ana yin abu a garin ku.
Ƙwarai.
Sai ku tattara ku je ku zauna ƙarƙashin wasu? Sai ku zauna ƙarƙashin wasu kuna ta bauta da girman ku?
To ina girma ba naira.
Ah! To wallahi ba da ni ba.
Au.
Sosai ma kuwa.
Salamu alaikum.
Ha, wa alaikum salam.
Manyan gari.
Mutanen ka.
Kayya. Munafiki na wani gidana daga ina kuma?
Kana nan fa.
Ah! Zauna nan. Zauna nan.
Yawwa.
Zauna nan na hannun dama.
Madalla.
Munafiki munafiki na gidana.
Manyan gari ba.
A to. Na ce na gidana.
A wai ni kai?
A?
Duk abin da zan yi.
To.
Ya zama dole sai an kowa sani ne?
A?
Dole ne?
To. Ha.
Ikon Allah, ku dai ba a raba ku da hayaniya.
Rabu da shi. Ai ta Allah ba tashi ba. Kuma duk wanda ya riga ka kwana, ai dole ne ya riga ka tashi.
A gidan uwar waye?
Eh.
Wallahi sai dai in ka da nauyin bacci.
A haba.
Allah kuwa. Amma ni ba nan bacci da ka ba dole ka tashi tare.
Eh.
Kuma ba ku sai iya casar baki, ba kwa gwada yar ƙashi. Barantana ɗayan ku ya gane bambanci.
Shi ne ma na gani ku tashi.
To ai dole ne.
A'a, magana yar ƙashin na abatta.
A dai gwada da yan Allah a gwada yar ƙashin nan ne za mu gane bambanci yayi.
A'a, kar ka sa gwada yar kashi. Kaga Kaga wannan bushashe mai kama ne din wannan dan wada kuru ne, in ya dinka daga shi yana sama da shi.
wannan gwada dai.
Allah sama sama zai dinka yi da shi yana kasa kasa. Kar a gwada.
Yawa ba ni da matsala.
Allah.
Yawa. In ya gwada gashin ma ya gwada.
A dai tsaya iya fikirar. Eh, ban da yar kashi. Ba ku san abin da na sani ba ne. A tsaya iya fikirar kawai.
A dai gwada yar ƙashin.
Yawa. Kana ji?
Za a sulhunta.
Allah ina
Ya cije mana.
Kana ji?
Baka ga kan nan ba.
Alkuran ƙarya ne.
Na gani.
Umma! Umma!
Baɗona baɗona a yawa kazan birni. Kin dawo kenan.
Na dawo ba kin ji yana min saurayi ba ne.
A'a.
Kin ga alewa na da ran da yake yan cinye shi.
Ikon Allah, ci abinki amma gaya min waye baki. Dai kin san na hana ki karɓan abin hannun mutane ko?
Umma ba na faɗa miki ba, ai ƙawata ce ta bani.
Yanzu dai kika faɗa min. Sannan ba na faɗa miki ki dinga gyara jikinki ba ko da ki haɗu da samari.
Umma ba ki ga na yi kyau ba, ai na fi ki.
To ina kuma za ki je?
Umma ban ɗaki za ni.
An na zo ki ɗau buta.
Ba ki za ki kawo min ba? Umma zan yi abu ne na gaya miki.
Yau na ga ta kaina, Allah dai ya baki lafiya alfarman annabi.
Kai, ni kan ya ban ga Bello ba ne da Kwangiri. Yau ba su fito ba, ko lafiya dai?
Don oga kawai abun ne sai a hankali fa.
Shi yasa yau dawar gaba ɗaya shiru ne, amma dole za mu tashi mu nutsa mu sake komawa. Domin yau ba mu isa mu koma gida ba ba tare da mun ci wani abu ba.
Gaskiya kan oga, dan in mun koma haka gaskiya fa mun yi gadanci fa.
Babban yaya.
Ya ne?
Ina mai ƙara tunatar da kai bikin da za a yi a ƙauyen Zambuffa.
To kaska kai banda abinka ai amana sai ɗan amana. Kuma ban manta ba ai. Bakin rai bakin fama, ban manta da alƙawarin bayi.
Babban yaya, ya kamata fa yanzu fa gaskiya za mu leƙa gida dan na baro ana jinyan kanwata. Zan je in duba in ga jikinta ya yake ne.
Kai kai kai, wai me ke damun ku ne? Na sha faɗa muku cewa duk wata mai matsala ya gaya mana kafin ya fito. Ahalinka suna buƙatar ka, amma kuma shi ne ka biyo mu. To kada wanda ya ƙara min wannan shirman. Ba na son irin wannan. Na gaya muku.
Babban oga ya kuskure, An yi kuskure ba ku.
Akwai babban yaya. Amar akuwa.
Amma wannan fa jinyan kanwata ne.
Kai babban yaya na magana kana magana.
An yi kuskure babban.
Mun gama huta, ya kamata gaskiya mu tashi mu ƙara koma jejin nan.
Amar afuwa babban yaya. Amar afuwa.
Ba komai, ai ya riga da ya wuce. Kada wani ya ƙara min irin wannan abin, na gaya muku. Duk da ma da ya kai sabon shiga ne a cikin al'amarin. Ka gane ba? Ta. Amma dai a gaya Kwangiri da Bello gaskiya ka sake mana haka.
An gama, babban yaya.
Yawwa, gobe dole su fito.
Lafiya.
Lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi. Yawwa.
Kai, ni yake gasar ba kai ba.
Ha? Sai ce ina wuni. Ko? Ba zan ce ba lafiya ba. Ha? Kai.
Haka fa karanci ne. Kana ta dagula yarinyar lissafi.
To ba gani ni ba? Ai kai da ka gani, ka san cewa na fi ka gwaɓi, na fi ka ƙashin arziki.
Shi yasa ka fito kamar zuciya ka baka kirin. Ina ga dai wannan ƙarshen ta sai mun nema maka addu'a.
To.
Wallahi tallahi. Dan kwakwalwanka nan ta kunce.
Wai kai, ni ne kake wani ce mun wai sai an ta da addu'a.
Allah ya taya ka da addu'a.
Aho, a na gane ka. Wato kai in na fahimce ka, so kake ka ce na yi gamo ko? Ko ma kanuwa ta ce ta yaye ni.
Yo, in ba haka ba, ka kalle ka sama da ƙasa. Ai sai dan sumulmulin saurayi mai farin fata irin nan.
Oh, sai masu jar fata. To ko sai ne kai? Na ce ko sai ne kai ko karas? To ka ga wani wanda bai san ka ba. Waye bai san cewa kai nuna rana ba ne? Kowa ya gani ya san baka shekara ciki ba.
Kunga, ku dakata. Kunga, tunda ba fahimtar juna ku zo mu. Na baro aiki na, na zo domin mu fahimci juna da ku. Na ga ba fahimtar juna ku zo mu ba. Kunga, tafiya.
Asiya!
Asiya!
Kai.
Ka gani ko? Kai ba ƙaramin dan bakin ciki wani nan da Allah. Kai ka gani nan da ka gani nan fa tsohon Allah konkwai ne ni na ran da Allah. Na zo na gidan goge ina gaya ma.
A gidan goge?
Ka bi ni hankali.
Ni kai, ni ma fa dan iska ne giredi.
To gashi ne ka mana bakin ciki.
Ba kai kawai da komai. An jira ka kai farar fata ne. Allah sa ko sai ne.
Ke, Baratu, ina za ki je kuma?
Gani, kai ma ka fito kenan.
Kwarai kuwa, na fito, ina kuma za ki je?
Ikon Allah, wannan shine wahalar da shari'a.
Ban gane wahalar da shari'a ba, fita fa na ga zaki.
Yo malam, banda abinka, ka inda sabuwa an saba. Kai ma fa fitan nan za ka yi sana'anka, kuma ni ma haka.
Yanzu Sa'adatu, ina matsayin mai gari, ina kula da al'umma, shine zaki kira hakan da kasuwanci? Saboda bana biye miki?
Kanka ake ji, kuma wallahi ba za ta sabu ba, ina matar mai gari. Abin da zan ci ko zan ɗaura kuma yana gagara ta. Kuma haka zaka dinga hana ni fita dillanci na ko?
Sa'adatu, ba zan fasa gaya miki ba. Ba dan ina mai gari, ba zan danne talakawa na ba. Kuma babu wata zakka da za a kawo ta na danne ko na sai da filayen al'umma. Ni ma mutum ne kamar kowa, kuma da ƙarfi na ni manomi ne.
A hakan dai, shin wata tsiyar kake iya nomawa? Ko in mun cinye ba fama muke komawa yi ba. To kaga, ka daina sa min ido, ka bar ni da dillanci na. Ko kana tunanin wata rana ba zan maka rana ba ne?
Sa'adatu! Sa'adatu!
Sai kuma ka yi.
To da ina za ka je? Ka kai zomo ko barewa gudu ne? Haukar banza kawai.
Ba da Allah, mu fa yan uwa ne, me na muku?
Kai komai ba shine za ka harce?
Ba haka ba ne wallahi.
Ba shi ya ƙara cewa uffan ya ga yadda ake yanke harce da ɗanye-ɗanyen shi.
Haba da Allah, ku yi haƙuri dan Allah, mu fa 'yan uwa ne.
Ku dakata, wato kai baka san abin da kai ba ko? Ka fara biye yaran banza kun fara yawo ko? Ubanka ya mutu, maimakon ka tsaya ka taimaki innarka shine ka fara zaman banza. Dole za ka karɓi hukunci tunda ta kawo ƙararka. Kai, ku baje mishi.
Lala, ku taimaka min!
Ku ajiye shi!
Taimaka min!
Wannan so mun taɓa kenan. Ka je ka ba innarka haƙuri. Idan kuma ka ƙara maimaita mata irin abin da ka mata, ya sun sai na maka bulala 80 kamar wanda ya yi zina. Za ka warware ko kuma?
Ki Allah kauce da Allah, ki je ki je garin gida Allah.
An kiɗin ni kan ka tsaya mu yi zance.
Dawa. Allah ya raba ni.
Kawai ka zo mu je dandalin kana so in barka.
Da ma kuka ce zan ɓata lokaci na banza, to bara ki ji. Ko ki matsa ko in buge ki a gurin nan.
Kai, wato ma kun ɗauka bana nan shine kuke ci gaba da hantarar ta ko?
Ba haka ba ne babban yaya. Na zo wucewa ne he na ganta muka ɗan gaisa, shine ya ce mata ina sauri zan yi gida.
Ƙarya ne yaya.
Haba ke kuwa, ya zaki mun haka?
Wai bari ta mu yi zance za kuma.
Dakata malam, wai ku kan mahaukatan ina ne? Ita ba mutum bace da ba za a dinga zuwa zance wajen ta ba. Ko dan laluran da ya same ta ne shine ba za ku zo gurin ta ba sai ta rasa komai. To wallahi ba ku isa ba. Ke Kaltume, kina son ki hira da shi?
Eh yaya.
Na rantse da Allah sai kun yi hira da nan, kuma ina nan a nan sai ka sa ta farin ciki. Maza ku yi hira.
Ai ko zan ma dawo a taimaka mun.
Dalla ware. Kawai na ce ma. Ke kuma shige mu tafi gida. Yan renin wayo kawai.
Wato ranka ya daɗe, na fahimci hukuncin da aka yanke wa Rabi kamar bai ji daɗinsa ba, saboda na je ya surutu yake a ƙauyen nan. Yallaɓai.
To ku banda abinku, ai tun a gabanmu ya fara mita, kuma ka san babu yadda za a yi ina ji ina gani in tauye hakkin wani.
Gaskiya ne mai
Ka rabu da shi, zai gane gaskiya nan gaba.
Eh, haka ne ranka daɗe, haka ne. Ma ranka daɗe, akwai wani hanzari ba gudu ba. Ya batun maganan da kace idan lokaci ya yi na sanar da kai na maganan aikin katangan gidana? Ai a yanzu haka yalla ba insha Allah, domin yanzu haka na tanadi ƙasa tana nan, an buga bulo masu na nan sun kai 200. Gobe insha Allah in Allah ya kai mu rai da lafiya muku ayi gari kalau za fa fara aiki.
To Allah ya kai mu, kuma ni ma ban ci ta zama ba.
Na gode mai martaba.
Ni ma da ni za a je kamar yadda aka sa wa kowa da kowa.
A to godiya nake ranka daɗe.
Yasa na ce in lokaci yayi ka sanar da ni.
A to godiya nake mai martaba.
Allah taimaki ranka shi daɗe. Bai kamata a ce kana matsayin mai gari kowane ayyuka a ce kai kake yin su da kanka ba. Ya kamata kana huta, wasu ayyukan kuma kana bari ana maka su. Ko ba haka ba ne?
Wannan gaskiya ne.
To saboda Allah fa.
Ina mamakin manta ni da kuka yi. Ba fa yau kuka saba hana ni wasu abubuwan ba. Kuma ni ba na ganin laifina a matsayina na shugaba in tashi in nemi hakkina ko in taimaki al'ummata. Shin a ranar alkiyama a gaban Allah akwai mai taimako na cikin ku? Ko kuma in na mutu a cikin ku akwai wanda zai so in rataya a wuyansa?
Haka ne ranka daɗe.
Yawwa, ga can wata mai rogo, kai kira mana mai rogon nan.
Kirata, kirata.
Mai rogo!
Yau. Kawo fada.
Kawo rogo.
Ai kin sayar duka.
Duka kin sayar.
Yarinya kin sayar Allah ya taya ma mai gaskiya.
duka. Mai martaba. Mai girman kujera mai.
Yawwa, akwai yobe a jikina. Don haka kowa ya ɗauka, idan kuma akwai wani mai ƙari sai ya ƙara mana.
Ranka daɗe, ai nan da kake ganin mu na san ba mai kuɗin. Dama kai ne tunda kana da yobe, amma fa ba ɗauka za a yi ba. Yarinyar ne za ta ɗauki faranti yanda suke yi. Ai fulanin can yamma da mu ne, in ta saka ranka daɗe, in ta ɗan barbaɗa yaji ai yafi ai. Yan fulani a sa da yobe.
Fulani akwai fura da nono. Ya sa muke son cin rogo.
Amma ka je
Ba ƙasa ba ƙashi. Haka Allah ya shi.
Wannan mata.
Allah ya ji kan mahaifa.
Ku da abin da aka ce maka akwai kace na ce a ciki. Eh. Wallahi ko gugurin da ka ba zai kyauta ne duk da nake gani. Iska ji mana dajin wafi wallahi ne dan ba ku isa ba. Ha kai Asiya ya da Allah. Ya mana ha. Asisi. Na da ina wala gide? Ya haka kuma ke da kike tafiya garin nan ya haka ha haka kike da ribar ruwa.
Tana da kai ko tana da ni? Wa kin ga wannan fa duk ba magana ba ne. Mu je tare da ke tiren tiren mu je mu ɗauko ruwan nan tare.
A'a, dukan ku na gode muku. Banda abun ka ya aiki ne ba na mata ne. Kai kuma burji a ga ka riƙe mun bokitin ruwa ai sai a raina.
Renan nan ne dama.
Kuma a raina ni ai ko kin gani ki zo jikin namiji ne.
Dan sababi. To ina ruwanka da shishigi?
To.
Ba ka gani ta fara ambato kuma ni take kallo? Kin ga ban bokitin nan.
Ga nan.
Eh a eh.
Ni ne fa nace ba za ta wahala ba muddin ina nan.
Saboda haka ba ni. Kai kunwa.
Kawai. A za mu tai.
Na ce ni ne mai ɗebo wannan fa. Je ka. A je ka ka ɗebo.
Ma magana.
Ni? A ƙarya.
Kai! Idan uwar ku ce za ku yarda a mata haka ne, ko kuma don kuna ƙaunarta za ku bari a dinga kusanto ta haka? Kuna abu kamar jahilai, kuma wai a hakan ku abokai ne. Kun gigita yarinya, kun hana ta ta fahimci soyayyar gaskiya ko?
A yo, babban yaya, ai duk wanda ya iya allansa ne kawai. Yawwa, taku ne kawai. Eh, iya taku ne ko?
A ƙwarai kuwa, ai nan da sati ma za ta gabatar da ni ga mahaifinmu.
Ji uban wa?
Dala kai gafara can, ka jira ka gani.
Me ya haɗa ki da waɗannan?
Babban yaya, don Allah ka yi haƙuri.
Ke, ya kamata ki dawo hayyacinki, domin tara samari ba darajar ki bace. Ki nemi dirarren namiji ki aure. Kin gane?
Yo, mu dai mata maza ne ko kaka?
Ina ga lokaci yayi da ya kamata mu motsa jikinmu mu zagaye ƙauyen nan don gano cikakken namiji.
Kai, wata shari'a sai a lahira.
Allah.
Amma an daki Salisu. Ko da yake ina ga shi ya bari kawai. Wallahi bari in faɗa muku fa. Allah ko ruwan sama sai na tsaya da ke ni.
Kai, rabu da Salisu. Ba su yi gamo ba ne, amma bari na shafa muku.
Shafa mana ita mu.
Na zo wucewa ba, ko wannan mahaukaciyar yarinyar ta tare Eh, wai he mun yi zance.
ni. Da kai ɗin?
Kawai fa sai ga wannan yayan nata ya fito. Wai Allah bur a dole he na yi zance da ita.
An kakaba ma kura, aure kawai ya kama ka kai ka.
Wai sai na so ta. Kuma kar ya ji na kulla wata mace a gefe, gashi shi ubana.
Kuma duk aka yi hakan da kai?
A'a, kai, na so mu gwada yar kashi da shi, ka gane? To amma kawai na ji tsoron shari'a, kawai na rabu da shi.
Wannan katon da kake gani kamar an koro zaki a dajin, da shi zaka haɗa Kai garaje wallahi.
Shi ne, shi ne yayan nata. Ai, ai.
Ai wannan da kake gani dan iska ne hege. Kana ganin shi bayan mata ne, ina gani yana kallon wata yarinya ta can kan kwana. Allah kai da ci koyi bakin dan iska ne.
Kun ga ba za ta sabu ba. Suna mazaje, mu ma haka za su bi su addabi rayuwarmu.
Ne fa ina ga
Kuma fa ni ma ya taɓa tare ni, wai mu daina zaman majalisa, zaman sa ido da gulma. Wallahi.
Allah.
Allah.
To ai in dai sa ido ne yanzu muka fara.
Da kin iso mun ƙara ɗan shiga ciki?
Ba zan shiga ba. Dan na so nan solo biyan mijin naki yana ciki, kuma kin san ba shiri muke da shi ba.
Kin ga dakata, wannan wani irin cin fiska ne? Me yasa kika biyo bayana daga gidan suna?
To fa masu miji. An ji miji, ina ruwan kantoma? Abin da yasa nace mu zo gidan ki, shawara nake so in baki akan kayan ɗakin ki.
A'a, to me ya same su bayan ban daɗe da canza gado da katifa ba?
A'a, to ga irin ta ne ai, in dai wannan shirgegen ne duk wata sai kin canja kayan ɗaki.
Kin ga dakata, kar ki ga ke matar mai gari ce, ba na son haka. Taɓa ni kika yi, kin ga har ƙofar gidana kika zo.
Dama an aiko min da labarin sababbin kaya ne daga cikin gari. Ganin tamu ta zo da ke ɗaya. Yanzu ki kwashi kayan naki ki ban na saida su ba tare da kin yi shawari ba. Sai na shiga cikin gari na so miki sabbi. Kuma kin ga suna ba da kyauta don gobe. Ina ga ke ɗaya za ki fara zama a ƙauyen nan za ki mallaki sabi.
Ke Bara'atu, na san ki da gwarama. Kin ga mijina zai wuya ya yadda, musamman ma in ya san ke ce. Dan ya hana ni mu'amala da ke saboda baya son gulmace gulmace.
Ikon Allah, to da mun faɗa masa zaki. Ai bari zaki sai yayi wannan tafiye-tafiyen nan nashi na kwanaki 2 da ya saba yi sai mu yi wu. Ki yadda da ni wallahi, ni fa cikakkiyar dillaliya ce.
Zan neme ki sai an jima.
To ba da.
Ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni.
To baba.
Kin ga hakan ba irin tarbiyyar da nake baki ba ne. Ki sani fa ke fa mareniya ce. Kin ga ma'aifiyarki Allah mata cikawa. Ba kya tunanin al'umma suna zagi bayan ta? Kin maida min ƙofar gida kamar dandali. Duk wanda yake son ki da gaske ya turo ya same ni.
Ka haƙuri baba, zan yi kamar yadda ka ce.
Yawwa na uwa, Allah shi miki albarka. Ina da tabbacin kuma ba za ki taɓa ban kunya ba har abada. Kuma ki kula da samarin yanzu. Duk wanda kika ga baya da sana'a ko yana wata shigar banza ko wata maganar banza ba ɗan kirki ba ne. Tashi ki je kawai.
Kai! Kun ci uwa ku.
A'a garkuwa, bar su, yara ne fa. Sai da lallami.
Da ka bar shi ai mai gari, a sun da ya taɓa wani a cikinmu da hannunsa, da yanzu da hannunsa ya dafa ƙasa.
Kai, ba ya haka ba. Kun ga abin da nake so da ku, a zauna lafiya kawai yayi. Amma ɗaga makami ga ɗan uwanku bai dace ba. Allah ya muku albarka.
Ba komai, godiya muke mai gari, kai ai mun san adali ne. Da ba dan kai ba, da muƙarrabanka wanda suke bayan ka, domin mun sa akwai munafukai, da sun karɓi ɗanyen hukunci. Amma ba komai, sun ci albarkacin ka. Nan gaba su kiyaye su yi hattara.
Haka ne.
Ku zo mu
Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Allah ya kiyaye.
Kai tashi kai. Haba tashi da Allah. Ba kai kake cewa mutuwa ba sai dai zaurawa? A'a. Muna nan. To. Ban baka labari.
Sai ka faɗa.
Ina dogo mai gashin nan. Eh, mun je gun wata yarinya wai Asiya.
Shege Sale.
Na kasa shi da Allah, kana wani buga sashi.
Amar Allah.
Allah.
Za ka iya. Mugu za ka iya. Bai sha.
Da turmi ne da aka yi. Kana jin ko? Yarinyar nan ta bar wawaye ta ga waye ni sai da ta fasa goshinta.
Ai na sa akwai kwallin da ka saba shafawa. Mugu ko sha kai.
Halitta ce. Halitta ce.
A na taba ka da alheri.
Me bi za kwacen na?
Kai wannan ai wannan ai yarka ce.
Kan tutu kan Kan tutu. Kyal kyal kyal.
Wai kai kai da Allah. Eh. Wai wannan kai ha wani waƙa ka mutane?
Kan mai fizarin kwance. Kai kan yar baba.
Wai makaho. Eh. Wai makaho ya faɗa da matar sai kin hankalinta nake yi.
To.
Da ta nake rera waƙa.
Ita ba macijiya ba. A'a. Kanan na
Uban kana nan ka tashi mu tafi dandali.
Uban wa? Je ka.
Wa. Wa.
Kai da kake mata waƙa ba sai ka tafi dandali ba.
Saboda tsotsan yatsa kaga nake yi? Oho, ke kin ga kama gabanki. Wani me yasa ma ba daure ki a gida ba ne?
Kai ai ko kaga yadda ake wasa da biri. Eh. To haka za a yi mata. Allah kuwa.
To idan ka aure ni za ka ɗaure ni kenan?
A'a. Kai ke da Allah kiwo Allah ki bace mun daga nan. Ha! Ake da Allah ki na kasheshe ko da wani lalacece kalanki irin ka. Allah sai da haɗa ta da irin.
Kin ga akwai bambanci tsakanin mutum da rabin mutum. Kai mutum gashi gaman aljani mutum mutum hauka hauka wallahi baki more ba. Kai jama'a.
Ba ga ka ba.
Haba bayin Allah, kuna kushe halittan Allah bayan ba ku san matsayinta a gurin Allah ba. Kai ka ganka wannan bushashe?
To wai ka wannan dan gidan kaji ka mutu ne shi ko dan gidan wannan rarina?
To gashi nan dai dan na iya ko?
Ha?
Kai ka ganka.
Kai waye kai? Dan ba ni na iya. Da fuska dai sai su shigi kan mutane ba iya komai.
To bari ka ji in gaya ma. Sunana Jafar. Ni baƙon gidan mai gari ne. Zan iya sa mai gari a yau ya fatattake ka a ƙauyen nan.
Kai shi ne ya turo ka? Ka zo kai tsunduma cikin lamarin mu ko kuwa?
A to.
La, ba ko za mu je gidanmu kuma mu je dandali ko?
A wannan kan baki da matsala, duka za mu je mu.
Ina ruwan ɗan na iya da kai kamar kadangare. Hege, kai amma ka ji kai. Wannan ya ji moli.
Ko da yake dai ba faɗa ba ne. Dole zan muku gargaɗi. Gaskiya ku bi duniya a hankali. Yawwa, ku bi duniya a hankali. Ku daina, ku daina, ku daina izgili.
A kai Jafaru, da gudun walƙiya za mu bi duniya ba a hankali ba.
Kwarai kuwa.
Bari ba, ba ma ji fa.
Ko ba ma jin komai. Yawwa, mu duk wani hau ba ruwanmu.
Ba ma ji.
Yawwa.
Kun ga, to Allah ba ku haƙuri. Ke kuma mu je in kai ki gida.
Amin.
Allah, Allah tura wannan mutumina, Allah tura ke na sa akwai kai. Allah, wannan da kai take.
Allah.
Allah sai ka je dandalin.
Wai ba ka ga da karkata ta wajen ka ba?
Wa ni?
Allah
Kai, kana samu da lafiya ko baka so?
A Ni yadda ka so za mu iya zuwa.
Kana samu da lafiya?
Ai ƙasar ta nuna haka.
Haka ne?
Allah wallahi.
To, abin da nake so shine kada ka sake nuna ne ka ce wai ta tare gare ni.
To, ikon Allah. Yau ka ga wannan, gobe ka ga wancan. Idan dai Allah ya baka, ba abin da ba za ka gani ba.
A wannan haka ne.
Hausawa suka ce da karenka kake ga karen wani.
Gaskiya ne.
Kai, kaman kai kan ba kai ba ne yarinyar nan da ta je gidan gwaggonta aka ce ka je gurinta?
Ni ne.
Kai da wani dan fari, wani nunan rana haka.
Wani na kasa shi ne.
To, kai din?
Ni ne.
Shi ne.
Iri yayi kama da mutum.
Ai zai
Wancan kasa shi ne.
Ikon Allah.
Eh, sai ya tawo mai nasara. Sai ya tawo da mai nasara.
Kar fa ku manta, ku ba abokanan juna ne kuma amine ne. Bai kamata ku tsaya kuma kuna ta shiriri ta a duniya.
Gaskiya ne.
Ga kullum kalab kakatti. Majiya kuma ƙarfi a jika. Sai zaman kashe wando, zaman banza kenan. Kafin tafiya ta yi nisa, abin da nake son ku da shi shine ku ga mu. A cikin kuwa ke son yattawa?
Ni ne. A dakata, kar kamar shirme a nan wajen. To, ka bari sanar da baba ni ba sai da sana'a zan riƙe Asiya ba.
Ba sai da sana'a.
Ba sai da sana'a ba. Eh, dan ubana har yanzu da karfinsa ladan noma za a yi mu.
Kai din?
A to. Eh.
Na rosa maka. Aka fa Ladan noma kake jira fa?
Ni din. Wane ne kai?
Ai ni ne kake gani.
Eh.
Uwata ta mutu.
To.
Kuma ta bar min gadin ɗakin ta. Aiki. Ga kuma kawuna na birni.
Na can.
A kai kana nan tsara da ladan gona.
Kai, ku dakata mun da Allah. Me zai hana kai ka tashi ka nemi na kanka? Eh, in ka nemi na kanka ai ba ka wuce reni kuma ka wuce gori. Wannan duk salo ne irin na mutuwan zuciya. Wallahi tallahi. Ha, da kuma mai gado. To ina amfanin dogaro ga gado? Ko wani ka iya binni, kai kana nan. Ka san me ci jiya? Ba ka da tabbaci kenan. Kawai ka tashi ka nemi na kanka. Kai, kun ga guda ka tashi, ba na son wannan shiriri ta. Ku tashi ku je ku turo min iyayenku.
Eh, mun ji. Ba komai. A shiga lahiya. Kai mutumin banza ne wallahi tallahi. To, wannan karan ba tun da ka ɗauko mai nasara dole ne ka hakura.
Wa?
Eh, Allah wallahi.
Wai mai nasarar wai?
A A
Kai? Allah ba za ka ja da mai gado ba.
Mai gadara da na can.
A dole.
Ta yaya?
Kai tashi ya Allah mu je.
Allah Allah.
Ni kuma fa daga ina? Na ma magana?
Kai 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 kan me yasa baka jira ne kan? Baƙon gidan da ba ya fara zuwa ba.
Umma, kin san fa ni ne namiji, dole ne in kula da ku. Kuma irin haka a dinga sanar da ni, don wata rana ya san za a dinga shan kifiya. Kaga, samu wuri ka zauna.
Wai so yake san asalin abin da yake damun yan nan.
A to wannan ai abu ɗaya ne yayi. Wannan daga rabbis samawati ne, kuma shi kaɗai zai yaye mata.
Yayin yara ga ni fa lafiya ta lau fa.
Gafara da Allah.
Watan abin da ya faru da ita tun tana yar shekaru 9. Yanzu ta kai shekaru 11 a cikin wannan matsala. Kuma a gaskiya a daɗin tana aikata wasu abubuwa ne da bai kamata ba. Irin sharan dare tare da wanke-wanken dare ko da kuma zama ba ta son sa ɗan kwali. Ko an hana ta sai ta so ta ce ta fi son ta gama aikinta da wuri dan da safe ba ta so ta tashi. In an mata magana ɗan kwali sai ta ce yana mata nauyi ba za ta ɗaura ba. Gashi kuma duk inda ta shiga ga kuma farin jinin mutane, komai dai daga Allah ne.
Ikon Allah. Babu wata cuta face da maganinta. Kar ku damu. Wannan abu mai sauƙi ne a gurin mai kowa mai komai. Haka ne. Akwai malami na da ya koyar da mu miƙa komai ga Allah game da wasu addu'o'i. In Allah da za mu gwada, Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Aiko to Allah ya saka da alkhairi, domin an yi maganin, an yi maganin har na gaji na shiga daji, amma abin ya gagara. Gashi matsalar 'yan adam, daga ka ɗan samu tawaya ta wani ɓangaren sai su fara kyamatan mutum, shi yasa aka ga bana musu ta daɗi.
Umma mu tafi.
Ina za mu je ba muna tattaunawa a kanki?
Wallahi zan yi a jikina. Mu je ki cire min ya mace ne.
La ilaha illallah.
Kun je ki da shiririta. Ba kya barin Umma ta huta, yau kan mu je a bar Umma ta huta da Allah.
Ina kaga babban yaya, a taimaka a bar Umma dai ta yi, saboda wata rana sai labari.
Yaya in ba za ta je ba kai ka raka ni.
Ikon Allah, ke da kika ce ban ɗaki kuma da ki shiga ɗaki. Ki fito.
Umma a bi ta a hankali fa, domin kin san ba ita ɗaya bace.
Kai kan baka da bakin magana, kai da aka ba kyautar mahaukaci.
Kai jama'a!
Ai ni ne ba wanda ya taɓa fasa mun baya da bulala. Ai ko almajiranci ne je iyakaci.
To fa. A'a, ai kuwa ku dakata. Kar magana ta koma kuma wani kala daban. To. A abokai a taya ni murna.
To fa, kuma da me za a shafa mana?
An ban mata. Kai, wallahi tallahi.
A gidan uban waye aka ce ka turo? Aka ce ka turo ne ko aka ce ni turo? Aka ce ka turo ne ko ni ne aka ce turo tukuna?
To.
Kai baka san ta halinta a wajen ka ba ne? Ai mata ta ce.
To fa, ya masa za ta yi daɗi kenan. Ka tun daga yanzu za ku fara banda gyara zama ne.
Ka labari kuke to.
Wai, kai da Allah ji mana. Ka kallon da kyau da Allah da Allah. Waye zai fanni ya ɗauke yanzu kai in kana da ka ƙyale ni ka bashi wannan ka ba wannan.
Ni zan bashi. Zan bashi. Ni zan bashi.
To kaji, ai kamala ake dubawa kana
ji hasada idan hasada.
Na burji.
Gani.
Ina burji.
Gani.
Wai in baka duba yanayin ne kana duba fasali?
Ba shi na duba ba. Ni ban nan yanayin na duba.
To yanzu in banda ma abun shi ma ƴan mata yanzu da suke son saurayi mai saje mai kwasa.
Ina
za ta kai shi
Kai jama'a Allah.
Saboda Allah. Ni ko na ga saje. Waye ya zo kwanan mai saje?
Waye ne mai kai ka ne na samu zuba na fi zuwan ganin raman nan ga suna yin ta. A'a. Ai ko yau za a yi ƙarshen cika.
Ai ko ni da raman nan so in ke kalle. Ni dan baki cikin da ya ce wai shi ne ba shi ya hana ni. To Allah bai ba shi arzikin ya ba. Yawa.
In haka ne a gwada yar kashi ma. A gwada yar kashi sai a ga.
Ni ba kana ji ba da za a yi a dube ka. A dube ka. Kaman tabo a ɗauki yarinya ba ka hana.
Na san da za a gwada yar kashi da an bambance.
Wai ku ba kafi ne ba ku wata bambanci ba.
Ina ka ji zo nan.
To. Ina zuwa, ina zuwa.
Kana zuwa ina ka je?
A dan Allah da Annabi ka haƙuri.
Babban yaya, barka da zuwa.
Yanzu kuna da wata hanyar guduwa ne?
Babu ina, babu da hanyar guduwa. Kai wannan in mutum ya gashi a kabari, wannan ai da ta yi.
A radu kuwa.
Wallahi tallahi da ta yi.
Kai. Ina babban yaya. Mu gyaro ta. Yau babu kyau fa daga mukami ba ga irin mummunai masu son zama lafiya.
Ruban baki. Gargaɗin ku na zo yi.
To, muna ji.
Ba ku ba Asiya daga yau.
To.
Idan kuma akwai wanda ya sake zuwa gurinta.
To.
To ni ne ajalinsa.
Dama kai kake zuwa ko?
Wa na daina.
Hana ka kaki.
Na jima da dainawa. A sauka lafiya.
Yayi.
Sako ya shiga. Allah ya sa'a dai. Maka ce mun da ruwa ko? Sa'a dai. Aiki dai to sai me? Kai banza. Mu da muka yi rayuwa a makabarta. Ni ba ka bani kunya. Eh. Haba. Ana wani babban yaya, babban yaya, to ba babban gayya ne, ni ne wannan da shi. Na ɗauka zai kafa ta kadan ne fa. A haba da Allah, ba dan ka da wannan ba. Allah da na ci ubansa. Na ɗauka ku tukure nake jawowa nake a ƙasa. Ashe na kafa ta na ga ya kibi cikuwa. A ka kafa ta aikin ba. Lokacin da ya zo.
Shamaki, abun da ya sa na ce ka zo, ina son ganin ka saboda mu tattauna akan abun da yake faruwa a ƙofar gidanka. Abun ya fara yawa, har 'yar wajenka tana tara samari birjik. Hakan ba mutuncinka ba ne. Shin wai ma da saninka kuwa?
A gaskiya mai gari, ka san ka haifi ɗa a zamanin yanzu, amma ba ka haifi halin shi ba. Kasancewa ba ta da mahaifiya, ni kuma nema nake fita nan kai daɗe. Ba zan iya sanin kuma me yake faruwa a gidan ba. To amma ran kai daɗe, zan yi tufkar hanci, kuma in Allah da komai zai daidaita.
To alhamdulillahi, Allah ƙara wa rayuwa albarka. Kuma ka yi haƙuri, kar ka ce an shiga rayuwar gidanka.
Ina haba mai gari, ku ne fa shugabanni, kuma kuna da daman yanke hukunci akan abin da ya dace. Kuma in babu shugabanci fa ran kai daɗe, ka san akwai hakkin makwabtaka da ya dace, wanda duk mutumin kirki ya san wannan nauyin kuma yana kulawa da shi a hakan.
Tabbas wannan haka ne, kuma ina godiya da goyon baya da kuke bani. Allah ya taimake mu.
Ikon Allah, kaman kai kaman ba kai ba.
Aiko ni ne baba, ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Alhamdulillah, ya mutan gida?
Madalla. Dama gurin ka na zo ni.
To ni din ko?
Eh.
Ina fatan dai lafiya ko?
A lafiya kalau wallahi, dama na zo ne akan maganan Asiya.
Subhanallahi, kaga wannan yarinyan ko? To dan Allah ka haƙuri. Kaga ita ma kanwarka ce, kuma ka san yarinta. Tayu ta tsokano ka ne ko kuma tayu ta yi abin da ba daidai ba.
Ko ɗaya. Ni na zo ne akan batun aurenta, saboda na yi tunanin ita ƙanwata ce, kuma kaga ba ta kyamatan ƙanwata, ko da yaushe suna tugeza. Shi yasa na ce to ni ma gwara na ɗan lafo, saboda in zo ne a yi batun aure da ni.
Wa kake da suna babban yaya ko?
A'a baba, su dai za su iya faɗa, amma Safiyanu nake.
Malam Safiyanu, ka yi daidai kuma ka yi aiki da hankalinka. Amma dai da ka turo dattijo, ai ma tattauna da shi ko?
Gaskiya ne baba, amma ni tun bayan mutuwan mahaifina ni nake kulawa da komai da ahalina, saboda ban yadda da wani ya taimaka min ba.
To Malam Safiyanu, kaga kuwa bai kamata ya haka ba, ni da kai dai a ce an zo neman aure. Ai babba babba ne, ko da Malam Lawali ya kwanta dama, bai kamata dan su sun guje maka ba, kai ka guje musu ba. Ko da makwabta za ka iya turowa ai.
Wannan gaskiya ne, duk da Allah da ya haɗa mu da munafukan makwabta masu sa idon tsiya.
A'a, a'a, abin da nake so da kai, ka zama mai haƙuri da kyautatawa mutane, za a ci ribar duniya. Komai ɗan haƙuri da dangana ne. Ka yi kominka domin Allah. To, yanzu abin da za a yi, zan yi magana da ita. Kar ka ji komai, ai kai ɗanmu ne. Allah yi maka albarka. Kuma kaga ita duniyar nan ko komai haƙuri ake, in an yi haƙuri sai ya wuce. Duk abin da kaga haƙuri bai bayar ba, to fa rashin haƙuri ba zai ba da shi.
Gaskiya ina cike da farin ciki sake dawowa na cikin duniyan nan.
Banda abunki? Ai daman a duniyar kike.
Ko kin dan shiga wani jarabawa ne, amma Allah ya sa kin cinye ta.
Gaskiya ne, amin, na gode. Kuma ina jin kunya abun da na dinga yi a gabanka.
Kaltume, ai kwana biyu bana nan ne. Da na shigo kuma sai na ji labari, na ce to bari in zo in miki murna sannan kuma in baki haƙuri.
La, kar ka damu Hamza, banda abunka na me bani haƙuri. Bayan kun huta da takura, gashi kuma na samu mai raka ni dandali na har abada.
Haba Kaltume, bako ne fa shi, kuma dan Allah ya taimake ki, bai kamata ki juya wa dan ƙauyen ku baya ba.
Ikon Allah, Hamza kake kowa me yayi zafi? Ai ma ba a yi komai ba.
Haba abokina, ni fa ban tanka ba.
Amma kana da dama har yanzu.
Kai haba malam, a waye fa nake, ido ba mudu ba ne amma ya san kima. To a dai bar magana, wasa nake muku.
Kash, amma ban so a ce wasa ka yi ba. Amma tun da ka ce haka, Allah ya sa mu dace. Ni ma zan lallaba da abin da yake hannuna.
To sai an jima ku.
Ina ga a duniya anya za a iya samun kyakkyawa da kyan fiska ga hanci yadda kika san marfin bayarwa.
Amma kalamanka na sa ni farin ciki, kuma kana matuƙar burge ni. Dariyanka kaɗai ma kullum ina cikin farin ciki idan na ganta.
A inna uwa.
Na'am baba.
Idan kin gama sharan nan ki zo, akwai magana da nake so mu yi da ke. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam inna uwa.
Gani Abba.
A inna uwa, wato abin da yasa ni ce ki bar aikin nan ki zo, ina so ki nutsu, kar ki sa ni ji kunya ki mai da ni dattijon banza, dan akwai maganar da za mu yi da ke mai muhimmanci, muhimmancin gaske.
Baba, laifin mene kuma?
A Asiya, baki komai ba tukuna, amma abu ne nake so na ji daga gare ki. Wato dalili shine yasa na sa wa'annan samarin naki. Kin san duniya komai sai an bi ta da diddiki. Na sa kowa turo magabatansa. To kuma kin ga yau da gobe na ji su shiru, amma kin ga yaron na Safiyanu ya zo da kansa. Shine na ce masa ya turo, amma kewa kike so a cikin su? Saboda ba zan takura ki ba, ko za mu yi shawara tare za mu yi.
Baba, ina ganin a bar yaya Safiyanu kawai.
Me yasa to Hasiya?
Eh, saboda su in sun zo sai dai su cika ni da surutu, ba na fahimtar su. Shi kuma ya fi su aiki da ilimi, tun daga shi ya kawo kansa gare ka. Kuma da alamun ba za su iya ƙara kimata kamar shi ɗin.
Na gane. Na fahimci maganar, kina da gaskiya. Kuma zan yi abin da ya dace. Allah ji kan mahaifiyarki.
Amin baba, amma ina da wata alfarma a gare ka.
Faɗe ta, me kike da buƙata inna uwata? Uwa ba da mama.
Baba, so nake ka kara aure in akwai halin hakan.
Akwai hali, tunda na ɗauko yanzu magana auren ki, kin ga ai dole ko daga baya na san abin da zan yi. Kuma kin ga bana so in kawo wata domin in haɗa ku hankalin ku bai zo matsayi ba, kuma kin ga inna uwan aka ɓata miki rai kamar an ɓata mini. Bana son ganin ɓacin ranki inna uwa.
A'a baba, ni dai in dai abinci ne ko a ina nake zan na kawo maka. Damuwa ta kawai a sama mun uwa.
Allah ya taimake mu. Ikon Allah, ya mai albarka, ta yi tuni, ta yi dogon tuni, ta tuno ma'aifiyarta ta ce in ƙara. Saboda kuma gani nake in na ƙara ɗin nan ma zai wuya in samu daidai mai hali irin na mahaifiyar.
Yawwa, dama ke nake nema. Kin ga tun muna shiri da juna ni da ke, ki damun da kayana. Ba za ta sabu ba.
Sa'a sa'a tar nake ganin ki. Boras da
Kin ga dama mijina ya gaya min wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Daga yin sabon aure na za ki kashe min aure? Mijina ya faɗa min shishige min da kike yi ba na alkhairi ba ne. Amma na biye wa daɗin bakin ki, wallahi ba za ta sabu ba, na gaya miki.
Kin ga haƙuri fa zaki, ni da ke muka wannan al'amarin. Kuma na ce ki bi ni a hankali kin ki, yanzu abu ɗaya za mu in kina da kuɗi. Ki kawo wani kuɗi sai na ƙara shiga birni ya duba miki, kin ga yanzu komai ya dawo sai a hankali.
Kin ga za ki bani hakkina ne ko kuma ba za ki ban ba? Komai zan iya yi akan hakkina, na gaya miki.
Ikon Allah, wai ta ke jin magana ne ko ta ina? To yanzu ya zaki bayan an ce miki karki harka da ni? Kuma iyayenki sun miki huɗu ba kaina, don haka mu bi komai a sannu zai fi.
Haka kika ce komai zai iya faruwa.
Sa'a. Sa'a? Sa'a? Kinga sa'a? Ikon Allah, ina zaki za fa ki kanki ne a banza.
To ke muna sauraron ki, kuma kar ki tantama akan adalcin da za a miki.
Godiya nake mai gari.
Wato mai gari, Bara'atu ta same ni har ƙofar gidana. Ta min wayo ta karɓi kayan ɗakina. Da nufin za ta canja min a birni, amma har yanzu ba labari. Kuma gashi mijina ya dawo. Kuma ya sa ni a gaba za mu iya rabuwa matuƙar ban dawo da kayan nan ba. Wannan shine abin da ya faru.
Allah wadare, wannan adalci ne. Kuma ma muƙaddara an yaka. Saboda cin fuska matar mai gari da ki kawo ƙara a gaban mai gari?
To kai garkuwa banda abunka, in banda shashancin banza da shashancin wofi, ana ma halin rayuwa ita za ta tsaya wani wai kyalkyalen ɗaki da wani shashancin banza? Kai ƙarya ma take kewa ya danki. Aikin banza aikin wofi.
Ki dakata, ke ni kin shin ke ce matar Sa'adu ko?
Eh, ni ce ranka ya daɗe.
Ikon Allah, dudu ma shekara nawa ne aka yi auren naku? To ga irin ta na ai, muddin inda za ki rena abokin zamanki, ki rena mijinki, ba za ki bi shawararsa ba. Wato irin haka ta rinka faruwa da ke bila adadin. A yanzu wa gari ya waya.
Ku dakata, duk na ji magananku, na yi mamaki kuma ban yi mamaki ba. Amma in mun gama wannan shari'an zan dawo kanku. Ke Bara'atu, kin ji abin da matar Sa'adu ta faɗa, haka ne?
Mai gida, wallahi raina ni ta yi. Daga niyan in taimake ta, ta biya son banza, babu shawari ba shaida. Kuma ina matar mai gari kawai za ta kani ƙara bayan mu muke da garin, zancen banza kawai.
Nan kotu ce, abin da matar Sa'adu ta faɗa haka ne?
Ni ba na cin hakkin wani, amma ina da daman ƙareta ta. Da gaske ne na karɓi kayanta, amma matsala ne aka samu.
Ikon Allah. Dole ne sai da aka wannan ta tsiyar. Mai gari, wannan matsala ce mai sauƙi. Ta je za a neme ta saboda kima ranka ya daɗe.
Kai garkuwa, in ka sake min katsalandan za ka bar min fada. Dan ba na zama da azzalumi. Ko kun san cewa zagin shugabanni da ake yi laifin mukarrabansu ne? Ko rashin samun wanda za su gaya musu gaskiya? Ko kuma ya kasance shi ne mai son kansa? Kuma ku sani duk mai wannan abun sai ya samu mummunan ƙarshe.
Allah huci zuciyarka, Allah sa kuma mu dace.
Ke matar Sa'adu, ki koma gida ki zo min da mijin naki. Babu wani batun ɓoye-ɓoye, ya zo mu tattauna a san abin da ake ciki.
Na gode ranka ya daɗe.
Ke, Baratu, ina za ki je kuma?
Gani, kai ma ka fito kenan.
Kwarai kuwa, na fito, ina kuma za ki je?
Ikon Allah, wannan shine wahalar da shari'a.
Ban gane wahalar da shari'a ba, fita fa na ga zaki.
Yo malam, banda abinka, ka inda sabuwa an saba. Kai ma fa fitan nan za ka yi sana'anka, kuma ni ma haka.
Yanzu Sa'adatu, ina matsayin mai gari, ina kula da al'umma, shine zaki kira hakan da kasuwanci? Saboda bana biye miki?
Kanka ake ji, kuma wallahi ba za ta sabu ba, ina matar mai gari. Abin da zan ci ko zan ɗaura kuma yana gagara ta. Kuma haka zaka dinga hana ni fita dillanci na ko?
Sa'adatu, ba zan fasa gaya miki ba. Dan ina mai gari, ba zan danne talakawa na ba. Kuma babu wata zakka da za a kawo ta na danne ko na sai da filayen al'umma. Ni ma mutum ne kamar kowa, kuma da ƙarfi na ni manomi ne.
A hakan dai, shin wata tsiyar kake iya nomawa? Ko in mun cinye ba fama muke komawa yi ba. To kaga, ka daina sa min ido, ka bar ni da dillanci na. Ko kana tunanin wata rana ba zan maka rana ba ne?
Wannan rayuwar da mai ta yi kama. Na gargaɗe ki ta kowace fiska, amma burinki shine ki zubar min da kima. Na yi tunanin yanke hukunci nan take, amma sai na tuna da kalmar da kika gaya min. Shi yasa nake so in ga da ni da ke waye sana'arsa ta yi wa ɗaya rana. Sannan kuma in mun koma gida za mu ƙarisa tamu da ke.
Wannan shine adalci.